Yau dai Gabas Tsakiya ta ƙara shiga wani sabon yanayi mai haɗarin gaske. Sabbin rahotanni sun nuna cewa ƙasar haɗaɗɗe da Laraba UAE ta kai hari kai tsaye zuwa Iran a karon farko a watan da ya gabata. Abin harin nasu matatan man fetur a cikin Tehran. Amma matsalar ita ce har yanzu bata tabbatar ba, haka kuma ita ma UAE bata fito ta gazgata ba ko ta ƙaryata labarin, wanda hakan ke nufin kila ya faru, kila kuma bai faru ba. Tambayar yanzu ita ce, shin me zai biyo baya? Shin hakan na nufin UAE ta shiga yaƙin kai tsaye kenan? Kuma hakan zai ƙara ƙarfafa sauran ƙasashen Laraba gwiwa su masu mai da martani? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Ƙasar Amurka na ta asarar jiragen yaƙin ta na sama ɗan tsakanin nan. Yanzu haka ma ana zargin Iran da ƙara ɓaro wani jirgin yaƙin nasu. Kazalika za ku da cewa Koriya ta Arewa ta sauya kundin tsarin mulkin ta da ya ba da damar mayar da martani da makaman nukiliya idan aka waye gari wata rana an kashe shugaban ƙasar Kim Jong-un. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A kullum ina gaya muku cewa rikicin da ke tsakanin Amurka, Iran da Isra'ila na shiga sabbin matakai masu hatsari sosai. Wannan batu ba wai tsinkaya ba ne, abu ne da ake gani ra'ayil ain, wato ake gani da idanu kuru-kuru. Sabbin rahotanni sun nuna cewa ƙasar daular Larabawa UAE na iya shiga yaƙin kai tsaye bayan rahotannin da suka nuna cewa ta kai hare-haren soja kan Iran a karon farko tun bayan fara wannan rikici. Rahotanni da jaridar Wall Street Journal ta wallafa ta ce UAE ta kai wasu hare-hare cikin ƙasar Iran a watan da ya gabata, wato watan Afrilu. Kuma idan har ya tabbata, wannan na nufin wani sabon sauyi a rikicin da ke tsakanin Amurka, Iran da Isra'ila. Ɗaya daga cikin har-haren da ake zargin ita UAE ta kai ya nufi wata matatan man fetur da ke tsibirin Lavan a yankin tekun Fasha. Rahotanni sun ce harin ya faru ne a farkon watan Afrilu, inda ya haddasa wata babbar gobara tare da lalata wasu muhimman sassa na matatar man. Ana kuma cewa gyaran wajen na iya ɗaukar watanni kafin ya dawo aiki kamar yadda yake a da. A lokacin da harin ya faru, Iran ta bayyana shi a matsayin harin makiya, amma bata fito fili ba ta ambaci wanda take zargi. Har yanzu UAE bata tabbatar da hannunta a harin ba ita ma. Jami'an ƙasar sun ƙi yin magana kai tsaye kan rahoton, sai dai sun ce ƙasar na da damar kare kanta a kowane hali ta kowace hanya, har ma da amfani da ƙarfin soji idan ya zama dole. Ita ma fadar White House bata tabbatar da cewa UAE ta kai harin ba. Sai dai jami'an sun ce shugaba Donald Trump har yanzu yana da dukkan zaɓuka akan Iran. Wannan zargi na da matuƙar muhimmanci saboda na tsawon shekaru UAE na ƙoƙarin daidaita dangantakarta da Amurka da kuma Iran, ba ta so ta saba kowa. A gefe guda kuma tana ɗaya daga cikin manyan abokan hulɗar tsaro da Amurka a yankin Larabawa. Duk a lokaci guda tana ci gaba da ƙulla hulɗar kasuwanci da Iran ƙwarai da gaske. Birnin Dubai da ke UAE ya zama ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin kasuwanci, yawon buɗe ido da zirga-zirgar jiragen sama da harkokin kuɗi a Gabas Tsakiya. Ko a rikice-rikicen da suka faru a baya, UAE ta ci gaba da hudodinta na tattalin arziki da Iran. Sai dai abubuwa sun fara canjawa sosai bayan wannan sabon yaƙin nasu. Rahotanni sun ce Iran ta kai hare-hare masu yawan gaske akan UAE fiye da kowace ƙasa a yankin. Ana zargin cewa UAE ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa sama da 2,800 zuwa UAE kaɗai, adadin da ya fi wanda ta harba zuwa Isra'ila. Hare-haren sun nufi filayen jiragen sama, cibiyoyin makamashi da wuraren masu yawan gaske na zirga-zirgar jama'a. Kuma nan take aka fara ganin tasirin lamarin: jiragen sama su fuskanci tsaiko, yawan buɗe ido ya samu matsala, sannan masu zuba hannayen jari sun fara nuna damuwa. Ga UAE wannan batu ba wai tsoro ba ne kaɗai, har ila yau yana da alaƙa da kare tattalin arzikinta. Ƙasar ta dogara sosai kan zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Kasuwanci a Dubai, gine-ginen gidaje, harkokin banki da jarin ƙasashen waje sun dogara ne da yadda duniya ke kallon UAE a matsayin wuri mai aminci da kwanciyar hankali. Saboda haka masana suna ganin yanzu UAE na kallon Iran ba kawai a matsayin abokiyar gaba ba ta siyasa, har ma a matsayin wadda ke barazana kai tsaye ga tsaro da tattalin arzikinta. Kuma UAE na da ƙarfin sojin da za ta iya mai da martani da shi. Ƙasar na amfani da jiragen yaƙi na zamani irin su F-16 fighter jet da Amurka ta basu da kuma Mirage na ƙasar Faransa, tare da manyan na'urar bin diddigi da sa ido da jirage marasa matuƙa. Haka kuma tana da kusanci sosai da rundunar sojan Amurka. Jami'an UAE ma sun ce sun daƙile ɗaruruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa daga Iran cikin watannin baya. Sun ce tun daga ƙarshen watan Fabrairu sun tara sama da makamai masu linzami 500, jirage marasa matuƙa sama da guda 2,000. Duk a lokaci guda kuma yankin mashigar Hormuz na ci gaba da zama babban wurin tashin hankali a yankin. Wannan hanya ta ruwa na ɗaya daga cikin muhimman wuraren jigilar man fetur na duniya. Kullum za mu ci gaba da gaya muku hakan. Duk wata matsaya ko tsaiko da aka samu zai iya shafa farashin mai da tattalin arzikin duniya nan take.
Iran dai ta sa zargin cewa UAE na aiki tare da Amurka da Isra'ila a wannan rikici. Tehran ta gargaɗi ga ƙasashen Laraba kada su bari a amfani da ƙasashen su ko sararin samaniya su wajen kai mata hari. Yanzu da ake samun rahotannin cewa UAE ta shiga yaƙin kai tsaye ta hanyar kai hare-haren soji, masana na gargaɗin cewa rikicin na iya ƙara bazuwa zuwa sauran ƙasashen yankin. Domin idan ƙarin ƙasashen Laraba suka fara shiga yaƙin kai tsaye da Iran, rikicin ba zai tsaya tsakanin Iran, Isra'ila da Amurka kaɗai ba. A maimakon haka, Gabas Tsakiya na iya shiga wani babban rikici mafi faɗi wanda zai iya sauya siyasar yankin gabaki ɗaya na tsawon shekaru masu zuwa. Hawalau muna nan kan batun rikicin na Gabas Tsakiya. Wani sabon al'amari ya sake faruwa a yankin na Larabawa, ko a sararin samaniyar yankin. A tsakanin 'yan makonnin da suka gabata, jiragen yaƙin Amurka mafi ci gaba sun fuskanci matsaloli, bacewa a na'urar bin diddigi ko kuma aika da saƙon gaggawa a yayin da suke aiki a yankin da ke fama da tashin hankali. Yanzu kuma sabbin rahotanni game da batan jiragen yaƙin Amurka na F-35 guda biyu sun fara samar da tambayoyi game da gaskiyar hakikanin abin da ke faruwa a kusa da Iran. Rahotanni daga tsarin bibiyar jiragen sama sun nuna cewa jirgin Amurka na F-35 guda biyu sun aika da lambobin gaggawa da duniya ta amince ko ta san su, wato 7700, a cikin sa'o'i 24 kacal yayin da suke aiki a yankin Larabawa. A duniya ga baki ɗaya, aika da waɗannan lambobi na nufin cewa jirgi na babban matsala fa, ko dai ya fuskanci matsala ta fasaha ko na'ura ko matsala ta haɗari ko an kai mashi hari. Nan take wannan al'amari ya sake janyo cece-kuce a yankin sosai. Kafafen yada labarai na gwamnatin Iran dai sun yi kirarin cewa an harbo wasu jiragen Amurka na yaƙi a yayin da suke aiki a kusa samaniyar Iran. Wasu rahotanni sun ce jiragen sun samu matsala ne a yayin da suke gudanar da aikin kusa da mashigar Hormuz. Sai dai har yanzu Amurka bata fito ta tabbatar da wannan batu ba. Washington bata sanar da rasa ko faɗuwar wannan jirgi na F-35 ba, kuma babu sahihin rahotanni da ya tabbatar da inda waɗannan jirage suka faɗa ko tarkacensu ko kuma wanda ya gansu. Amma abin da ya sa al'amarin ke ɗaukar hankali shine wannan ba shi bane karo na farko da hakan ke faruwa a yankin. A watan Afrilu, wani jirgin leƙen asiri na Amurka mai suna MQ-4 Triton ya ɓace kusa da mashigar Hormuz. Wannan jirgi maras matuƙi yana da darajar kusan dala miliyan 240. Rahotanni sun ce ya fara dusashewa ne a na'urorin diddigi da kaɗan-kaɗan, daga bisani kuma aka neme shi aka rasa. Rundunar sojin ruwa na Amurka sun tabbatar da ɓacewar jirgin, amma ba a bayyana ainihin abin da ya janyo hakan ba. Baya ga faruwar wannan al'amari, kwanaki kaɗan da suka gabata, wani babban jirgi na tankan mai na Amurka mai suna KC-135, na kawo muku labarin shi, Stratotanker, shi ma ya aika da waɗannan lambobi na gaggawa 7700 yayin da yake kusa da Qatar. Wannan jirgi ana amfani da shi ne wajen ba wa jiragen yaƙi mai a yayin da suke aiki a sama, ba sun sauko ba. Bayan aika da wannan sako na gaggawa, rahotanni sun ce jirgin ya ɓace daga tsarin bibiya, inda aka neme shi sama ko ƙasa aka rasa. Yanzu kuma jiragen yaƙi na F-35 guda biyu da suka shiga irin wannan yanayi, masana harkokin tsaro sun fara yin tambayoyi game da waɗannan abubuwa da ke faruwa haɗari ne kawai ko kuma akwai wani babban abu da ke faruwa a yankin da mu ba mu sani ba. Domin su waɗannan jiragen yaƙi na F-35 ba wai jiragen yaƙi bane da muka saba gani na yau da kullum. Jiragen F-35 Lightning II ana kallon su a matsayin mafi mahimmancin jiragen yaƙi na Amurka na zamani. Kamfanin Lockheed Martin ne ya ƙera su, kuma kowane jirgi yana iya kaiwa tsakanin dala miliyan 80 zuwa dala miliyan 110. Su waɗannan jirage dai an gina su ne musamman domin shiga yaƙe-yaƙen da ke da tsananin kariyar reda, wato na'urar bin diddigi da makaman kare samaniya, waɗanda ke gano su cikin sauri tare da kai musu hari. Shi wannan jirgi yana da wani tsari da ke rage yiwuwar reda ɗin ta gano shi. Haka kuma jirgin suna ɓoyewa cikin gajimare tare da gudu na fitar hankali. Karfin jirgin na F-35 dai bai tsaya a nan ba. Jirgin yana iya aiki kamar wata cibiyar yaƙi mai tashi sama. Wasu na'urori da aka samu na zamani sukan iya tattara bayanai daga filin yaƙi kai tsaye sai aika zuwa cibiyar umarni. Matukan jirgin na iya hango jiragen makiya tun daga nesa kafin ma su fara ganin su da idon su. Hatta makamai masu linzami suna iya ganin su tun kafin a harbo shi. Haɗi da na'urar bin diddigi da kuma makaman kare samaniya. Shi yasa ikirarin da Iran ta yi na ɓaro wannan jirgi ke tada hankali sosai. Domin idan har ta samu damar gano ko kuma lalata wannan jirgi na F-35, hakan zai iya tayar da manyan tambayoyi game da makomar fasaha na su waɗannan jiragen F-35 da Amurka ta yi matuƙar dogaro da su. Wasu masana yanzu suna tambayar ko Iran ta inganta tsarin kariyarta ne ko na bin diddigi har ta kai matakin da za ta iya fuskantar irin waɗannan jiragen yaƙi na zamani ta barin su. Sai dai har yanzu babu ta hujja tabbatacciya da ta nuna cewa lallai Iran ce ta harbo ko ta lalata waɗannan jirage. A baya ma Iran ta yi irin waɗannan kirare-kirare, amma daga baya ba a samu su tabbatattun hujjoji ba da suka tabbatar da cewa lallai sun kai har-haren.
Amma duk da haka, yawaitar faruwar waɗannan matsaloli akai-akai ya sa mutane sun fara tambayoyi. Wani rahoton ma ya kiyasta cewa tun daga ranar 28 ga watan Fabrairu, Amurka ta rasa ko an lalata mata kayan soji da darajarsu ta kai kimanin dala biliyan 2 da miliyan 300 zuwa dala biliyan 2 da miliyan 800 a yankin Larabawa, wanda ya ƙunshi jirage marasa matuƙa, tsarin kariya na rada da wasu jiragen yaƙi na sama. Sai dai yawancin waɗannan rahotanni har yanzu ana wasuwasi a kansu, domin wasu suna fitowa ne da kafofin da ke da alaƙa da yaƙin bayanai tsakanin ƙasashen. Amma abu guda ne ya fara bayyana a fili. Sararin samaniyar yankin Laraba na ƙara zama wuri mai haɗari da rikitarwa, kuma da kowane sabon saƙo na gaggawa, kowane jirgi da ke ɓacewa, da kowane sabon rahoto daga yankin, matsin lamba na ci gaba da ƙaruwa a Gabas Tsakiya. Me kuke gani zai faru idan aka wayi gari wata rana aka kashe shugaba ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da ƙarfin makaman nukiliya a yaƙi? Wannan tambaya ta daɗe tana yawo a zukatan al'ummar duniya, amma a yanzu da alama ƙasar Koriya ta Arewa ta bayar da amsa ga tambayar. Kuma amsar da tashi zuwa sai ta kasance mai ban tsoro. Sabbin rahotanni sun nuna cewa Pyongyang ta sauya kundin tsarin mulkinta domin tabbatar da cewa idan aka kashe shugaban ƙasar wata rana Kim Jong-un a lokaci na yaƙi ko kuma da gangan ko kuma ya gaza ci gaba da jagorancin ƙasar yayin rikici, to babu wani zaɓi da zai kasance a matsayin martani face harba makaman nukiliya. Saƙon da ƙasar Koriya ta Arewa ta aika yana da matuƙar tsauri sosai. Duk wani yunƙuri na kawo cikas ko kuma kashe Kim Jong-un a yayin da yake kan karagar mulki na iya haddasa yaƙin nukiliya nan take. Masana tsaro sun ce wannan tsari na iya aiki ta hanyar abin da ake kira da dead man switch, wato wani tsarin martani da aka riga aka shirya wanda zai iya kunna kanshi da kanshi domin ƙaddamar da hare-haren nukiliya idan shugabannin ƙasar suka mutu ko kuma aka lalata cibiyar jagoranci. A ƙarƙashin duwatsu a cikin manyan ramukan ƙarƙashin ƙasa, wato bunkers, ana zargin cewa ƙasar Koriya ta Arewa ta sa makaman nukiliya ta a shirin ko ta kwana, a kodayaushe za su iya harba kansu idan har buƙatar hakan ta taso. A yanzu masana da yawa suna ganin cewa ƙasar na matsa kusa da wata dabara da aka bi tsoro a lokacin yaƙin cacar baki, wato Cold War. Sai dai wannan dabara ba wai sabuwa ba ce. A lokacin yaƙin cacar baki, wato Cold War, tarayyar Soviet ta ƙirƙiri irin wannan tsari na ramuwar gayya na nukiliya da ake kira da Dead Hand domin razana ƙasashen yamma. An tsara tsarin ne domin idan aka kai harin nukiliya da zai lalata shugabannin Soviet ko cibiyoyin jagoranci, ƙasar za ta mai da martani da makaman nukiliya ko da a ce babu kowa da zai ba su umarni. Har yanzu kuma ana zargin cewa wannan tsari yana nan, ko da yake Rasha ba ta bayyana cikakken bayani akan tsarin ba har yanzu. Amma duk da haka ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da duniya ta fi tsoro a lokacin yaƙin cacar baki. Yanzu kuma masana suna ganin cewa ƙasar Koriya ta Arewa na ƙoƙarin bin irin wannan hanya. Dalili, wannan tsari yana da sauƙi amma yana da haɗari sosai. Koriya ta Arewa na son duniya ta fahimci cewa kashe shugabanta ba zai hana harin makaman nukiliya ba, a maimakon hakan, hakan zai iya tabbatar da faruwar harin. A harkokin soji ana kiran wannan da deterrence through certainty, wato sanya makiya cikin tsoron cewa duk wani yunkuri na kai hari fa zai haifar da mummunan sakamakon da ba su taɓa tsammani ba. Sai dai masu suka suna gargaɗin cewa irin waɗannan tsari na iya zama masu haɗari sosai idan rikici ya tsananta. Domin idan aka rage rawar da mutane ke takawa wajen yanke hukunci, to ɗan ƙaramin kuskure na iya haddasa babban bala'i. Wani kuskure na na'urar bididdigi, matsalar sadarwa ko harin yanar gizo ko kuma kuskuren fahimta tsakanin ƙasashe na iya sa al'amura su fita daga iko cikin sauri. Wato ɗan adam ba zai iya sarrafa su ba idan har suka karɓi iko da kansu. Kuma a yanzu tashin hankali a yankin Korean Peninsula, wato tsibirin Koriya, ya riga da ya ƙaru. A tsakanin shekaru na baya bayan ƙasar Koriya ta Arewa tana ci gaba da gwajin makamai masu linzami da shirinta na nukiliya. Ƙasar ta gwada manyan makamai masu linzami masu nisan gaske waɗanda za su iya kaiwa har zuwa makwabtan ƙasashe har ma da wasu sassa na Amurka. A matsayin martani, Amurka, ƙasar Koriya ta Kudu da Japan sun ƙara haɗin gwiwarsu na soji da atisaye a yankin akai-akai. Ana yawan tura manyan jiragen yaƙi na ruwa da jiragen ƙarƙashin ruwa na submarine da tsarin kariyar jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami kusa da yankin na Koriya. Duk a lokaci guda, Koriya ta Arewa na zargin Amurka da ƙasar Koriya ta Kudu da shirin sauya gwamnatin Kim Jong-un ta hanyar amfani da ƙarfi. Yanzu wannan sabon sauyi na kundin tsarin mulki ya ƙara wani sabon mataki mai duhu a cikin rikicin. Domin duk idan aka yi batun nukiliya a kowane irin rikici, ba kawai batu ba ne na kare kai, batu ne na mutuwar kasko. A cewar wannan sabon tsari, manufar ita ce tabbatar da ramuwar gayya ko da shugaban ƙasar ya mutu, kuma hakan na canja yadda duniya ke kallon rikicin gabaki ɗaya.
Masana harkokin tsaro dai suna ci gaba da bayyana wannan al'amari a matsayin babban haɗari, saboda kuskure kaɗan ma yana iya haddasa babban rikici da ibtila'i. Domin tsarin ya kasance automatic a turance kenan, zai iya yin komai da kansa. Za a samu ƙarancin lokaci wajen tabbatar da gaskiya da tattauna ko dakatar da rikicin kafin abubuwa su lalace. Shi yakan yi kan gabansa ne kawai idan ya ga cewa abubuwa ba sa tafiya daidai. Wannan tsaro ya daɗe yana wanzuwa tun lokacin yaƙin cacar baki, wato Cold War, tsakanin Soviet da ƙasashen yamma. A lokacin duniya na rayuwa cikin fargabar cewa kuskure kaɗan zai iya janyo yaƙin nukiliya. Yanzu kuma bayan shekaru masu yawan gaske, irin wannan fargaba ta sake dawowa. Ga ƙasar Koriya ta Arewa, wannan saƙo ne na nuna ƙarfinta da tabbatar da cewa gwamnati za ta ci gaba da aiki ko kuma ƙasar da kanta za ta iya mai da martani ko da a ce babu shugabanci. Amma ga sauran al'ummar duniya, hakan na tayar da wata tambaya mai matuƙar ban tsoro. Mai zai faru idan har su waɗannan makaman nukiliya suka yi watsi da shawarar mutane ko kuma ba su jira yanke hukunci ba? Da haka yanzu ƙasar Koriya ta Arewa ta ƙara zama ƙasa mafi haɗari da ban tsoro a siyasar nukiliya a tarihin zamani. To masu kallon, duka duka da na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.